Daga taurarin mu kan zo daga Sunna TV.
Mu rabautu da jin tarihinsu da duk nasarori nasu da dukannin ƙalubale za su faɗe su a Sunna TV.
Shirin daga taurarin mu kan zo daga Sunna TV.
Sai ku biyo mu da kallo a shirinmu da Malam Abdullahi Bako Jigwani tare da tauraron mu a yau Mahabubi.
Shirin daga taurarin mu kan zo daga Sunna TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkan ku da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shiri na Daga Taurarin Mu. Shirin Daga Taurarin Mu shiri ne da a kowane lokaci yakan ɗauko manya-manyan mutane wanda suka sha gwagwarmaya a ɓangarori daban-daban na faɗin tarayyar Najeriya, wadda idan ba ku manta ba, a wasu makonni da suka gabata mun tattauna da wani jigo a wannan ƙasa ta tarayyar Najeriya, wato Alhaji Dr. Yusuf Yabagi Sani, kuma jakadan Nufe, wadda a cikin tattauna da muka yi, ga waɗanda suka kalli shirin na baya da ya gabata, kun ji irin abubuwa da irin gwagwarmaya da ya sha da kuma inda ya aiki da ma dalilin da ya sa ya bar ma aikinsa ya dawo gida ya zauna ya ci gaba da zaman kansa, sannan kuma da dalilai da suka sa ya shiga harka ta siyasa, da har ma inda da ƙarshe kuka ji cewar ga abubuwan da yake sha'awa da abubuwan da yake ƙi, inda kuka ji inda ya ce ai shi a rayuwarsa ba abin da ya fi tsana kamar cin hanci da rashawa. Inda kuma daga ƙarshe masu kallo a wancan lokacin na san sun ga inda yake maganan cewar a lokacin ma da muke magana shine shugaban, wato ciyaman na ciyamomin jam'iyyun tarayyar Najeriya baki ɗaya, duk da cewar shi yana wata jam'iyya wadda ake kamar ƙaramar jam'iyya ce, amma duk da haka saboda wasu dalilai aka ga watakila cancantansa, saboda waɗannan dalilan aka naɗa shi shine shugaban waɗannan jam'iyyu, duk da a cikin wannan jam'iyyun har ma akwai jam'iyyar da ita ce take mulki a ƙasar ta tarayyar Najeriya a yanzu haka, amma duk da haka ba a dubi wannan ba. Watakila cikin wannan shirya za mu yi, tunda a wancan ba mu tambaye shi ba me yasa su jam'iyyun tarayyar Najeriya suka ga cancantarsa da dacewansa har suka bar waɗanda ake kamar jam'iyyu ne wanda sun yi fice a tarayyar Najeriya ɗin, kamar misali manya-manyan guda biyu da ake ji da su, amma ba a ɗauko ko ɗaya daga cikinsu ba. To wala Allah dai a cikin wannan shiri muna sa ran shi mai girma jakadan Nufe, Dr. Alhaji Yabagi Yusuf Sani, watakila zai bayyana masa wa'annan, zai bayyana mana wa'annan da kansa. Masu kallo, yanzu kam dai bari in juya ga shi babban bakon namu domin mu ji daga gare shi insha Allah. Ranka daɗe, za mu so ka yi sallama a masu kallo da sauraro.
To, salamu alaikum jama'a. Na yi farin ciki da samu dama na yin wannan interview da za a yi da ku. To kuma kamar yadda ka ce, abu ne wanda yake in ka dubi yanayi yadda wato ita siyasa ina take a Najeriya, to za ka ga cewa yana bukatan wato yadda za a yi a kwato ma wato talaka hakkinsa.
To haka.
Shi ne ma manufan abin da ake kira demokratiya.
To, demokradiyya.
Eh, gaba ɗayanta kenan abin da yake manufansa. Ta ya za a yi talaka ya ji daɗin rayuwansa, a kuma ba shi dama ya nada wanda yake so ya nada ya wakilce shi wato a gwamnati.
A gwamnati.
To shi majalisu da Shugabanci da dai duk abubuwan da ya shafi sha'anin demokratiya.
Kamar a majalisu da ma.
To shi ne abin da kuma ya ba mu sha'awa kamar ni musamman, shi ne wato ita ce daman da za ka iya samu ka taimakawa jama'a wato fiye da ake zato.
Tunda in ba a da kujerar iko mulki, ba za ka iya wani abin da kake
Eh, ba za ka ce a bari a bari ba ko a yayi ba.
To, wannan kamar shine kenan ya sa ka shiga siyasa.
Musamman abin da ya sa na shiga siyasa kenan, ba wani abu ba ne. In ba haka ba, Allah Ubangiji ya rufa min asiri, inda aiki na zaman kaina ne da nake yi, to alhamdulillahi ban rasa wani abu ba.
To amma ganin cewa in dai mutum kana da wato kishi na yadda za a yi ka taimakawa al'umma, to musamman talakawa, to dole sai ka hada da sha'anin gwamnati. Kai kanka da kudinka, ko me adadin kudinka ba za ka iya, saboda ba kuɗi kawai za ka yi amfani da shi ba. Wani lokaci za ka faɗa ne cewa ga abin da za a yi. To in ka faɗa sai ga dole a yaki da shi. To kudinka kuma in dai batun kuɗi ne kawai aka ce ba zai iya sa wasu su yi abin da kake so su yi ba.
Idan kuɗi ya magance wani abu, to ba zai iya magance wani abu.
Mulki To amma mulki, inda Allah ya baka mulki kuma kana da tausayi kuma kai adalci a cikinta, to ba jama'a kawai za su more mulkin ba, har kai kanka ma, ba ma nan kadai ba, har ma gobe kiyama, sai ga Allah ya yi maka sakayya na abin da ma baka taɓa zato ba, saboda ka kyauta ma jama'a.
Sakayya.
To shine yasa kaga yawanci wanda suke shiga sha'anin mulki suna ana shiga neman mulkin ba don wani abu ba ne, ba don kuɗi ba ne. Don kuɗi ne Allah ya riga ya taimaka, ya buɗa ma mutum, za ka ci, za ka sha, da sutura da kuma iyalanka duka, ba wanda ya rasa wani abu.
Akwai rufin asiri.
To sai ka ga sai dai kawai idan kana neman ka taimakawa saboda Allah ya taimaka ma kanka kai ma, to shine dai kawai babban manufa.
Dalilai wasu daga cikin manufofin.
Dalilan.
To mai girma jakadan Nufe, yawa yawan misali kamar 'yan siyasa, kullum duk wanda ya fito abin da kamar yake faɗa ma al'umma kenan. A da can za ka ji wani zai ce ma zan muku famfon fura da nono, zan muku famfon fura da nono. Sannan daga baya aka zo kuma aka fara cewa da aka fara wayewa an san ba za a iya famfon fura da nono ba. Kowa in ya zo a kamfen ɗinsa abin da zai fara faɗa shine zan dawo muku da wutan lantarki ya zama awa 24, zan gyara muku, zan samar muku da ruwan sha, zan abubuwa dai da yawa haka wanda kowane ɗan adam yana buƙatan su a kowace ƙasa ko a kowace jiha misali. To yanzu ga shi misali an ga shugabanni da yawa sun gabata da kuma ire-iren waɗannan alkawari da suka yi wa al'ummarsu kuma ba su cika ba. Ta wace hanya kai kake ga misali idan Allah Maɗaukakin Sarki ya baka shugabancin ƙasar Najeriya kake ga za ka magance musamman matsalar nan ta wuta mu ɗauke ta?
Eh, to ka san wato akwai abu ɗaya wanda ya kamata a yi la'akari da shi.
Haka.
Wannan kuma shine ɓangaren jama'a.
Haka.
Wato idan mutum ya fito cewa zai kaman yadda ake karin magana cewa mutum ya ce zai baka riga.
Eh, duba tauyarsa.
To madalla, daga nan za ka san cewa eh to lallai wannan zai iya bani riga.
To haka.
To shine mutum ya fito cewa ina neman matsayi na gwamnati ko wani zama gabana ko sanata ko wani abu haka.
Haka.
To me yasa ba a bincika a ji me ka taɓa yi ne ma jama'a a rayuwanka?
Haka.
To idan nan da aka ce talakawa jama'a suna la'akari da wannan ne, da irin kuskuren da aka yi zai ragu. Saboda wani ne kawai in ma ba don wannan zaɓen ya zo ba, ba za su ma gan shi ba a garin. Ba su ma san shi ba wasu, abin da suka sani kawai dai ya je san cewa an ya zo ya raba kuɗi, ya ga wanda zai gani sai ya ga an zaɓe shi.
To haka.
To shine yasa aka shiga wannan irin matsalolin da aka shiga.
To haka.
Sabili da wannan da kuka zaba bai san abin da ke ci
Damun ku ba.
damun ku ba, bai da tausayin ku, because zai abin da zai abin da shi takama da shi shine cewa na biya kuma an saida man saya na yi kuma To shine yasa jama'a su ma ya kamata a fara lura, a fara tunani cewa to me yasa wannan abun ya kici kuma ya ki cinyewa, wato matsalar da muke ciki, canji.
Haka. To sai ya yi wato to. Haka. An kasa samun canji. Haka.
To yana cikin abubuwan da ke kawo rashin samun wato a samu yadda ake buƙata da manufan gwamnati, kuma da cin hancin rashawa ke magana.
Abin da ake so.
Ba abin da yake haifar da cin hancin da rashawa ya yi kakatutu a Najeriya banda cewa wannan da ya zo gaban ku cewa ku zaɓe ni, me ya taba yi?
Haka.
Yana tausayin jama'a, ya taba taimaka ma jama'an shi, ya taba gina rijiya kaman su borehole, ko ya taba, in musulmi ne, ya taba gyara masallaci, ko kuma ya taba, in kristan ne, ya taba ba da wani abu a church ai ma an taimaka, ko kuma ya kafa wani kaman foundation haka, gidauniya da ana tallafawa al'umma.
Gidauniya, gidauniya, eh. Tallafawa al'umma.
Duk wannan yana cikin abubuwan da ya kamata a duba, Aka duba haka sun ce, "Ah, to wannan ashe lallai yana kula da jama'a kuma yana tausayi, kuma wannan mutum idan aka ba shi dama ya zama ko wani abu haka, to zai kyautata ma jama'a a rayuwarsa."
Haka.
To amma ka ga mutum kawai ba ku san shi ba, ku taba jin sunan shi ba, kila wani ma haka kawai dai saboda dai ya zo ya raba muku kuɗi sai a zaɓe shi. To shi ne. To me ya kawo mu cikin wannan? Kamar in ka dubi gwamnati da ke ci yanzu, in ka dubi National Assembly, duka yawancinsu, ba zan ce duka ba dai, amma yawancinsu, in ka ce zo ka gaya min me ka taba yi a gidanka ko a mazabanka ko kuma a anguwanku ko kuma a garin da ka fito, na wanda za ce kamar ni ba wai yabon kai ba ko kuma yabon kai ba ko kuma na haka. Lokacin akwai lokacin da na tashi da kafa wani ƙungiya wanda ake kira Nupe Foundation. To wannan ƙungiya mun kafa ta ne.
Gidauniya kenan.
Eh, to wannan mun kafa ƙungiyar nan ne saboda mun lura cewa jama'an, wato mu Nufawa wanda muke Kwara State da Kogi State da Niger State da kuma a tama wannan FCT ɗin nan, to muka ga cewa babu haɗin kai. Kuma in jama'a ba samu haɗin kai ba, a ce a lokaci lokaci haka ana zauna a duba ya yanayin mu yake, Me ne ya kamata mu yi wanda zai kawo ci gaba ga mutanenmu.
Ana tattaunawa. Ana neman
To duk wannan babu shi, sai da Allah ya kawo mu sarki, wato sarki mai ci yanzu, shi ne Dr. Yaya Abubakar, wanda yake ya Nufe.
Haka.
To lokacin ne Allah ya sa muka zauna muka tattauna, ya ce to ya kamata a yi wannan abu, sai muka aka kafa shi. To Allah ya sa ni jagorancin abin. To yau zaka ji kullum kowane shekara zaka ji ana Nupe Day, har ma abin ya zo ya zama kowane biki aka yi na aure ko wani abu aka sai an sai da rana na cewa ana Nupe Day, saboda a sani aka fito da wasu abubuwa da yake Da ya kawo ci gaba ga al'ummarmu na Nufe.
Kamar dai ka haɗa kan al'umma kenan.
To irin wannan abubuwa za a gani kamar idan ana lura da wannan abubuwa, in wani ya fito cewa ku yi man kaza, ina so in wakilce ku ya maka, to me ka taba yi? Ina irin taimakon da kai ma jama'a, ko na haɗin kan jama'a ko kuma na wani hanyar arziki da ka abun nan, kamar kasan kamar Niger Bida, muna da wannan wato tafkin mai da ake kira na basin, inland basin ɗin nan. To ka san akwai Bida Basin, ka san a kasan ga Allah ya wadatar mamu da arziki na petrol, na man petrol da gas, wanda yake wurare kamar guda takwas ne muke da shi a ƙasa Najeriya gaba ɗaya, na Niger Delta da ake maganan shi, da kuma na Benue Trough, da na Bauchi, da na Lake Chad na da ya zo Maiduguri, da na Sokoto Basin, da na Bida Basin, da kuma Dahomey Basin na Lagos kenan, can Lagos. Akwai kuma Enugu Basin wanda muke da duk waɗannan wuraren nan da ake samu gas da gurbatattun mai. To wannan Allah ya bani dama lokacin sai na yi magana da shi gwamnan da ke ci a lokacin, Taliban, wato shi Dr. Muazu Babangida Ali. Muka zauna da shi, mun ce mashi gashi gashi gashi, ya kamata mu samu yadda a san yadda aka yi, saboda arzikin nan da Allah ya bamu, mun san cewa arzikin Najeriya ne gaba ɗaya, amma idan Allah ya bamu dama muka taimaka wa ita gwamnati tarayya, aka tona shi, to ba ƙaramin taimako zai yi ma jama'a na Niger ba. To kuma sai yadda, to sai ya sa ne marigayi ya zama chairman na kwamiti ɗin nan, shine General M.I. Wushishi. Shi ya sunufe shi mana cikin kwamiti ɗin nan, ya ce to ni in zama secretary general na kwamiti ɗin. Daga baya zo Insha Allah, na kawo tunanin, aka zauna aka ce to ka san irin waɗannan duka tunanin nan ba wani abu bane, ya za a yi ka taimaka wa jama'a ina al'ummar da ke tare da kai.
Kawo tunanin.
To duk waɗannan abubuwa ya kamata idan wani ya fito cewa ina so matsayi kaza, ina so a zaɓe ni kaza, a ce zo ka gaya mu me ka taba yi.
Wato da ana haka da duk an magance wayannan matsaloli.
Kwarai da gaskiya. Kamar Turai abin da suke yi kenan.
In ka ɗauki kamar kana jin Obama wanda taɓa yi mulki a America.
Haka. Haka a baya, eh.
To shi cikin abubuwan da ya sa mutane suka so shi fiye da sauran shine irin wannan taimakon da yi ma al'umma.
Na'am. Mm. To.
Shi lokacin da ya gama makarantar shi ya zo yana ta hadda jama'a, sai ga ya shiga wato wurare haka, sai ya kawo ya hada wato irin wani ƙungiya haka na yadda za a yi mutane su taimaki kansu.
Na'am. Mm.
To duk waɗannan abubuwa yana cikin abun da Turawa suna lura da shi.
To.
Dan mutumin nan bai da tunanin jama'a, baya tausayin su, ba yanda za a iya zauna ya tunani na abin da zai kawo ci gaba ba tare da ya hada da gwamnati ko kuma a ce wani aiki da gwamnati ya bashi ba.
Mm. A ƙasar ba. Haka.
Wannan aiki ne na sa kai, shi ya sa kan shi.
Mm. Mm. Haka.
To duk waɗannan aiki na gaya maka ni na sa kai ne, sa kai na, ba wai wani ya zo ya ce ko gwamnati ko wani abu ce ga kuɗi za mu baka kai abu kaza ba.
Mm. Eh.
To irin wani do'a yana da muhimmanci, idan ana samun mutanen da suke da kishi kuma suka nuna kishin nan, to da haka idan aka bashi matsayi sai ga ba wani abu, zai ji sosai, ai ba zai ma iya irin satan da aka yi na ba ma nadin nan ba, domin ya sa taimako.
Tunaninka ne kawai. Mm. Haka. Haka. Tun da dama ya saba da taimako. Eh.
An bai kara abin da aka bashi ba, ba zai ɗauka ba, ba zai rage abin da na jama'a ba.
Gaskiya. Na jama'a ba, gaskiya ne wannan. To, mai girma jakadan Nufe, ka san akwai abubuwa da yawa da suke damun wannan al'umma tamu, kuma na san dole duk ya kamata ma a ce wanda za a zaɓa yanzu a samu tabbaci daga gare shi na waɗannan abubuwan da suke damun al'umma. Kamar yadda ka sani, akwai batun tattalin arzikin ƙasa. Kai kana ga idan Allah ya baka shugabancin ƙasar Najeriya, ta yaya za ka kawo ci gaba a wannan ƙasa, tattalin arzikin ta ya bunƙasa fiye da wadda ake kai a yanzu?
Wato in mutum ya zauna ya tunani, za ka fahimci cewa Allah Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala da ya halicce mu, kasan Najeriya, wallahi ya gama mun komai.
Haka. Mm. To.
Abin da ake buƙata wanda jama'a na za su ji daɗin rayuwarsu, ba za su shiga irin kuncin da aka shiga ɗin nan ba, da kashe-kashe da me da ake samu ba.
Mm. Mm.
Allah ya gama mu komai.
Haka.
Ba na yi maka magana na tafkin mai da ake da shi ba, na petroleum basin da ake da shi a kasan gaba, na ce maka har takwas ba.
Eh, eh, ga wajen jiha wajen yanki takwas. Mm.
To abin da ba za ka yi mamaki, za ka yi mamaki, ɗaya kawai fa muke amfani da shi, ɗaya cikin takwas ɗin nan na Niger Delta ɗin nan.
Na Niger Delta. Haka to.
Sauran ba sa kai kamar yadda ya kamata, a tona su, a jama'a, a more shi ba.
Mm. A amfana da su.
Yes. To idan wato ƙasar Najeriya, Turawa sun fi mu sani, sun san cewa in dai kasa ce wanda yake da albarka fiye da yadda ake zato, Najeriya ne.
Mm. Haka. Mm. Mm. Ikon Allah. To.
Shi ne ai shi ne yasa duk abin da ke fara Najeriya za ga Turawa duk yadda aka yi za a gansu, ba za su gudu su bar Najeriya ba.
To.
Kuma zuba hannun jari na yadda za a tada arzikin kasan nan da kome da kome, duk da kuma baya da arzikin kasan nan yake da shi saboda meye ne cin hanci da rashawa da ke yi kakatutu, duk da haka su Turawan nan ba su bar nan ba, Najeriya ba, suna amfana.
Mm. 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 Saboda suna amfana. To.
To idan Allah Ubangiji ya ba mu mulki na shugabancin kasan, wato irin arzikin da ke ɓangaren mai,
Mm. Mm. Haka.
wallahi ya ishe mu a ce talakan Najeriya ba zai rashin wani abu ba, ba zai shiga irin kuncin nan ba da ake ciki ba.
Mm. Mm. Da ake ciki kamar yanzu. Haka.
To jiya ne ko shekarun jiya nake ji ko gwamnatin, I mean governor na Central Bank ne ya fito yake cewa, ya ce kusan kashi 95
Mm. Na'am. Mm.
na revenue, wato abin da ya shiga, sace su ake yi.
Mm. Kuɗin shiga na haraji, eh. To. Mm.
Har ya kai ga gwamnati da kanshi yanzu suka ce za su nada wani kwamiti wanda zai duba me yasa ana satan mai. To kuma abin da yasa na ga cewa wannan ana dai yaudaran jama'a ne,
Mm. Mm. Saboda me?
saboda ba yau ne aka san cewa ana sacin
Kuɗin harajin ƙasa da mai ɗin haka.
da mai din ba. Kuma banda Najeriya ba ga kasan da ake irin satan da ake yi na mai kamar Najeriya ba.
Mm-mm. Mm-mm.
Bai yasa na ce haka?
Mm.
Ali wato 2019 kenan, 19 ko 18 ne,
Mm. Haka.
aka kafa wani kwamiti a ƙarƙashin jagorancin wanda yake governor na Edo State yanzu, Obaseki saboda a bincika a ji satan man nan da aka ce ana yi ya yake ne.
Mm. Na'am. Haka.
Gwamnati ne da kanta fa suka yi wannan. Sai aka shiga aka bincika, aka tadda cewa
Haka.
arzikin Najeriya da ake sacewa a lokacin satan da ake yi, shekara suka ce na wata 6 suka yi.
To.
Wata 6n nan aka ce sun gane cewa an sace man da ya kai dola biliyan 1.5.
Dollars biliyan ɗaya.
Eh, dola fa na ce, ba naira ba.
Eh, ba naira ba.
Eh, to kenan a wannan shekara suna ganin kamar idan ya shekara ɗaya, abin da za a rasa cikin arzikin Najeriya nan mai zai kai biliyan 3, dola biliyan 3, biliyan ba miliyan ba.
Biliyan ɗaya da rabi. Ba miliyan ba. Wannan fa ana maganar kamar biliyan 500 kenan misali na naira.
To tun lokacin nan
Wannan biliyan 1 ta dala ɗin.
Eh, ko biliyan 600 ma dai.
Ko biliyan 600 ma a yanzu.
Eh, da yadda yake yanzu yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ka ce ana sata, wa ya yi satan? Me yasa tun lokacin nan ba taba gufanar da wani a gaban kotu ba?
Da wannan laifin.
Ko kuma a yi bincike cewa ga wane kaza da wane kaza da aka same su cewa sun yi satan ba.
Haka.
Auditor General wanda yake duba yadda ake tafiyar da arzikin kasan suke yin bincike.
Haka.
Kasan kowane shekara akwai ɓangaren gwamnati da ke bincike na yadda aka yi tafiyar da arzikin kasan da kudade da mene.
Haka.
Wata ko kamar mako 2 da wuce ɗin nan ma ne ya fito da binciken da suka yi cewa sun samu cewa NNPC man ganga miliyan 107, miliyan 107, an ce wai ya bace, ba sani ba.
Na'am. Miliyan ɗari da bakwai ya ɓace ba a san inda yake ba.
Eh, 107. Eh, ba san da yake ba. Miliyan 107 ɗin nan ka san kamar to me yasa har yau kuma ba fito da wani cewa ga wanda yake da wanda yi wannan satan ba?
To ko kifi ne ya cinye a ruwa? Haka. An kasa ganewa.
An kasa ganewa. Shine za a waye gari a ce wai an kafa wani kwamiti kuma daban wanda zai bincika wai satan mai da ake a kasan gata ya za a yi ko aka yi. To me yasa talaka ba za a shiga irin wahalar da muke ciki ba? Arziki kamar inda ake cewa ne, an ce rijiya ya bayar, goga ya hana.
Guga ta hana haka.
To shi ne muke ciki a Najeriya. Abin da ake ciki kenan. So idan Allah Ubangiji ya ba mu dama, wannan abin ne da muka san sirrin, mun san abin da ke faruwa. Abin da yasa nake ga maka na san abin da ke faruwa, na yi aiki na diddigi na san ya me ke gudanarwa ne a ɓangaren mai, musamman game da ma'auni na kasan idan baka da ma'auni na measurement na abin da ke faruwa, ya za a yi kasan ko nawa ne aka fito da shi, nawa ne aka sayar, nawa ne aka shiga, nawa ne ya shiga.
To. Gaskiya bara mutum ba zai sani ba.
To ni akwai cikin jami'ar gwamnati da ake NEITI, ko ka san NEITI din, su ne kowane shekara suna fito da audit report na a ɓangaren mai kowane shekara.
Na'am. To, a ɓangaren mai. Haka. To.
To su kuma wannan agency kuma ba wai Najeriya kawai ta kafa shi ba, an kafa a NEITI ne da turawa ne suka kafa shi a haɗe da gwamnati na kasan kamar Najeriya yanzu.
To. Haka.
To su ne suke kawo kudinsu na binciken nan da za a yi
A kan harkokin mai kawai.
akan harkokin mai.
Haka.
To shi ne aka kafa wannan agency saboda kowane shekara a fito da wannan kuɗin mai ko kuma man ma da ake fito da shi a Najeriya. Na farko, an tabbatar da cewa kuɗin nan sun shiga asusun gwamnati, kuma an tabbatar da cewa ba satan waɗannan man ake yi ba da ma'adanai, har da ma'adanai ciki, ba ma mai kadai ba.
To, da suke bibiya.
Eh, suke bibiya. To so na taba yi masu aiki, kuma mun fito da report cewa in dai batun ma'auni ake magana, babu shi a Najeriya kamar yadda ya kamata.
To.
To tafiya yake, eh, ba yadda ya kamata ba.
Komai kawai tafiya yake ba yadda ya kamata ba. To.
To kaga in dai gwamnati ne wanda yake lalle Ya zo kuma yana so ya taimaka wa jama'a, kuma ya san abin da yake yi. Ai ta nan ne zaka duba.
Gaskiya ne, a tare.
A tai ba kaman wasu ƙasashe da dole sai sun nemi hanyar da za su samu kuɗi inda za a tafiyar da arzikin kasan da abin da a'a, Najeriya ba haka ba ne. Wallahi wallahi Allah ya riga ya gama mu komai. Ban taba ɓangaren noma ba fa.
Gaskiya ne.
You know?
To ɓangaren mai ne.
ba ma Ɓangaren mai kawai Ya ishe mu wallahi.
ishe mu.
In dai Allah ya sa an samu wanda zai lura da shi a sai da wannan irin mummunan satan da ake yi a cikin wannan ɓangaren mai ɗin nan, wanda har yau shi shugaban Muhammadu Buhari ya kasa yin maganin shi, kuma ya san ana satan nan, ba wai ba sani ba. Don report ɗin ana kai mashi, report ɗin na ita nake gaya maka ɗin nan. Wanda to report na audit fa, wa aka kai wa, waye kafa, waye na da auditor general? Ba shi na da shi ba, ba zai kawo shi report ba, eh? To me yasa tun lokacin da aka yi magana nan ba na da wani kwamiti na cewa a bincika wannan man da aka ce ba gani ba, ina ya shiga?
Duk ba a yi ba.
Kuma wannan report na shi gwamna na Edo State, Obaseki, ya yana na har yau yana nan. Wa aka kama, me aka yi na tsaye da wannan satan ma? To ta yaya abubuwa za su tafi daidai?
Lalle akwai matsala. To mai girma jakadan Nufe, gashi ka koro bayanai masu muhimmanci, masu amfani, kuma tun ɗazu na ga abokan aiki suna ta ɗago hannu alamun cewar ɗan lokacin da aka ɗeban mashirin yayi. Sai dai duk da haka ina jin kamar a cikin minti 1 ko 2, wani saƙo za ka ba wa al'umma, musamman na maganganun da kai cewar ga irin mutanen da ya kamata a zaɓa, sannan kuma ga waɗanda bai kamata ma al'umma ta zaɓa ba?
Eh, to kamar da ne ka bayani, kamar wato Najeriya din na Allah ya mu arziki, ba ma kawai na mai ko na noma, har da na jama'a, na mutane wanda suka san wato Allah ya ba su hikima da sani na abin da ya kamata a yi. Kamar da kai bayani yanzu, to ta yaya za a ce Allah Ubangiji ya ba mu mulki ba zai ya maganin abubuwan na abubuwa ba, tunda na san yana cimma mu tuwo a kwarya. Kuma shi ne ma in ka duba, in kai bincike, billahi lazi da aka gyara ɓangaren man nan, ɓangaren man nan fa shi ne kashi 90 da wani abu na arzikin da ke ƙasar nan da muke amfani da shi, daga nan fa ake fitowa. To idan aka yi abin da ya kamata, aka tsaye da satan nan da ake yi a wannan ɓangare, ko kuma aka rage shi ma, ai arzikin da zai wadata ba kaɗan ba ne. Cewa ba kuɗin za a biya ma'aikata na state government guda nawa ne yanzu ba su biyan albashi?
Ba su iya biyan Albashi haka.
Eh?
Suna nan, gaskiya ne.
Eh? To kuma ga kuɗin sata ake yi, ga wanda suke satan nan an bar su, an kasa yi musu magana, an kasa ɗaukan mataki na yadda abin da ya kamata a yi. Ai duk ƙasashen da muke ganin cewa sun tashi, masu tasowa ɗin ko kuma wanda suka rage, kamar kace America ko China ko a ina ne, ai ba su wasa da cin hanci da rashawa.
Ba sa yi masu.
No.
Gaskiya.
Wasu ma daga cikin su ƙasashen ma kashe mutum ma ake yi.
Idan an kama shi.
Eh, na an kama shi.
Haka.
To me yasa ba za a kashe shi ba? Eh? Ya sata kuɗin Ya kasa al'umma.
Ya kashe al'umma. Gaskiya ne.
Kuɗin nan da ya bar su ne, da an gyara asibiti ko an gyara titi, idan wanda ba lafiya ya je asibiti ba magani sai ya mutu, wanda ya shiga hanya zai tafiya sai mota ya je hatsari sai a kashe mutane ba iyaka. To wannan ba kisa ba kenan?
Kisan kai, gaskiya.
Eh? To su shine yasa suke kashewa in aka samu sa ce ake yanke musu hukuncin kisa kawai.
Hukuncin kisa kawai, haka. To mai girma jakadan Nufe, ina gani dole ne sukan mu tsaya a nan, sai dai kuma kamar wani lokacin mu sake samu a bamu dama mu zo mu ɗora kuma daga inda muka tsaya in Allah ya kai mu, domin na ga idan muka biya ko awa 10 ne, abubuwan da suke bakinka suna da yawa ƙwarai da gaske na shawarwari da kuma mafita makasar tamu baki ɗayanta. Su muna godiya ƙwarai da gaske da wannan dama da aka ba wa Sunna TV ta zo ta tattauna da kai, kuma ka fito da waɗannan al'umura ka bayyana su ma al'umma. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Na gode muku.
Masu kallon mu da sauraron mu, dole mu gintse shirin a daidai wannan lokaci saboda ɗan lokacin da aka ɗebo ma shirin ya cin mana. Sai dai a madadin su abokan aiki da suka tallafa, musamman dai shi babban bakon namu na wannan mako, wato Alhaji Dr. Yusuf Yabagi Sani, shugaban jam'iyyar ta ADP, kuma wato shugaban shugabannin jam'iyyoyin tarayyar Najeriya baki ɗayansu Sai su abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, wato Malam Ashiru Shehu Kacako, ni Abdullahi Bakoji Adamu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a makon gobe in mai duka ya kai mu domin jin wani sabon shirin ko kuma ci gaban wannan shiri. Bisala.